Ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na tsaya niyabatan ga mahallin walid, shine Doktor Imam al-A'imma, Imam al-Dawli al-Ra'isi, al-Sheikh Usman Nuh Sharubutu radiyallahu anhu. Na tsaya madadinsa, ina gode muku, ina gode wa kaina, ina gode wa 'yan uwa. Duk wani zantukoki da ya kyautu a ce mun yi, magabata sun bari. Ma a matsayina na ina ɗan gidan nan, ina magajin gidan nan, wajibina ne. Larabawa na karin magana, wai man hadara walam yusajjil ismahu faka annahu la shay. A kan haka ne ya sa na amince, na yadda, na miƙe na tsaya gabanku in faɗi magana ɗaya ko biyu in ajiye speaker. Na farko, wannan zama namu mu gode wa Allah. Duk wani malami da zai ce zaman nan ba ya da tushe ko ba ya da usuli ko maulidi ba abu ne mai kyau ba, a'a, shi ne bai shaƙi haƙiƙanin ƙanshin nan na Muhammad Rasulullah. Amma wanda ya shaƙi ƙanshi ta haƙiƙa, irin ƙanshin nan da Sayyiduna Abubakar, Umar, Usman, Ali suka shaƙa, ya so mu kuma ya yarda abin da muke kan ga abu ne mai kyau. Kuma kamin ka ce mana wanga abin ba ya da kyau, ba kyau, ku bar shi, ilimi bai yarda ba. Muna da wasu manya-manyan Islamic Center a duniya guda biyar. A nan ne kake samun littafin da ya shekara a duniya shekara 1000 ko fiye da haka. She in ka leƙa waɗanda buguguwan, ka karanto ababen da ke wurin, in baka gani ba, sannan ka zo ka ce wa duniya babu, duniya ya saurare ka. Amma don ka je Saudiya ko ka yi karatu gaban malaminka, ka ce mana maulidi ba kyau, ba kyau, kurum shan ya mu bari, ba gaskiya ba. She in ka je Istanbuli, nan ne ake samun irin wanga littafin, da London, Masar, Maghrib, sannan nan kusa Timbuktu, ko da yake su asar nasu tashin hankali da an kai da yawa an rashe shi. Waɗanda bukukuwa biyar su ke da tsofaffin littattafai a duniya wanda duk duniya ba ka samu ba she wurin. In ba ka je nan ka dawo ba, ba ka isa ka ce mana maulidi ba ya da usuli, ilimi ya saurare ka ba. Kuma fannin la hamd a wani matsayi duniya yau fiye da shekara 1000 mun rashi wani malami. Akwai maratibul ulum guda biyar. Muna da mujtahidul mutlaq, muna da mujtahidun fil furu', muna da alimun fil istilah, muna da talib, muna da alim. Wayanda maratib kenan na ilimi. Amma a cewa malamin da matsayin ka kai mujtahidun ne mutlaq, a yau duniya shekara 1000 ba irin malamin ka. A ce maka kai mujtahidun mutlaq, duniya ya kasara irin wanga malami ba shi. Imamu Suyuti, wanda yake jago ne a ilimi, ba fannin da bai buga littafi kai ba, ya ce wa duniya shi mujtahidun ne mutlaq. Maluma tubi bil masail hatta tanazala anha. An bi shi da matsaloli, an bi shi lungun ɗakin shi, an bi shi masallacin shi, an bi shi kasuwa, har ya ce wa duniya a'a, matsayin nan ba nawa ba ne. Imamu Suyuti a ilimi shi ya buga mana tafsirin Jalalain da muke amfani da shi, ni da kai mun yadda ya kai malam. A huskan tsoron Allah ya ce rayuwar shi ya gan Annabi Muhammad sau 72 kuru-kuru a cikin kwana ba. Ya ce wa duniya shi mujtahidul mutlaq, duniya ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba. Irin malamin da yau ba shi duniya ya ƙare fiye da shekara 1000.
Amma mujtahidun fil furu' wannan ana samun shi. Wani malami ake ce da mujtahidun fil furu'? Ya dace iliminka ya tattara ara na ahlul mazahib al-arba'a, ulum na ahlul mazahib al-arba'a, maluma mazhaba ɗin nan da wasu sauran mazahib waɗanda ba su cikin waɗannan, she in ka karance su kuma kana iya fatawa a cikinsu, sannan a ce maka alimun fil furu, mujtahidun fil furu. Wannan yana yi wa a samu alimun fil istilah. Malamin da ake faɗi wa wanga sunan shine wanda ya karanci abwab na ainihin mazhabin shi, ya kuma santa da kyau, yana karɓa fatawa a ciki da kyau. Wanda alimun ne fil istilah, wanda ma yana yiwa akwai su. Muna da al'alim wanda ake cewa malam a hanyar nan na maluma wanda suke ake ambata su da suna maluma usul, shi ne malamin da ko yanzu ka buga littafinka in ya ɗauka ya karanta ya fahimce ta kamar yadda kake nufi, wanda shi ne alimu. Wanda ake cewa ɗalibi almajiri shi ne wanda in ya ɗauki littafin ya iya ya karanta ya fahimci mafi yawa, sauran kuma ya gagare shi. Wanda shi ake ce ma ami. Falilahi hannu waɗanda maratib da na wannan a yau in ka baka ilimi iya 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 martaban ke. Malumman mu sun tsallaka wanda bukukuwan, bayan sun tsallaka sun ce mana wanda abin da muke yi yana da asali. Me ya asalinsa? Mu tsaya kan hadisin annabi ɗaya ya ishe mu hujja. Maluma kan ce iza anta ahbabta salihin, idan a rayuwarka Allah ya so ka, ka so mutanen kirki, wallahi fa anta ma'ahum yawmal qiyamah, ka kasance da mutanen kirkin nan ran tashin kiyama. Haka kuma in ka so a shayaɗin shaiɗanai, in ka so almunafiqin munafikai, in ka so almutakabbirin masu girman kai, haka ran tashin kiyama ka kasance tare da wayanda da ka so a kiyama. To she mu muka so Rasulullah. Abinda malumma mu ke jan mu kenan, suna jan mu ne zuwa ga soyayyen manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ko na cewa man ahabba qauman, man ahabba qauman. Wani hadisi almar'u ma'a man yuhib. Almar'u mutum a ran tashin kiyama ya kasance ma'a man yuhib, tare da wanda ya so. Wannan matsala ne da ɗan uwan shi ya mai. Kuma akwai hadisi da ke cewa man ahabba qauman hushira ma'ahu. In ka so ɗaukan mutane a ran tashin kiyama an ta da kai tare da mutanen. Taron nan namu mai tara mu soyayyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun bar ƙasanmu, mun bar gidajenmu, mun bar iyalinmu, mun bar arzikinmu, mun zo ƙofar ubanmu. Don me mun yi tarayi da ku don soyayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi ba mu wofinta ran tashin kiyama in ji annabi wai an tashe mu tare da shi. Wannan garanti ya ishe mu. Kuma ina faɗa da'iman duk inda na tsaya irin wannan, in ce wanga rana na yau da wanga sa'a da muke cikin nan, kamar rikod ɗin nan ne da kuke rikod ɗin abin da muke yi yanzu. Ranan nan ya zo ne ya rikodin abin da duk muke yin ga ranan nan ya rarrabe, in ya rarrabe ta kuma ya tafi da ita, ba ya sake zuwa da ita ba shi ran tashin kiyama. A ran tashin kiyama a gaban Allah, a gaban manzon Allah za a sake wanga rana ga mu zaune irin wanga lokaci. Allah na kallon mu muna kallon sa, annabi na kallon mu muna kallon sa. Ya tambaye mu dan me kuka yi wanga zama? Mu ce don masoyinka Muhammad Rasulullah. To don Allah me kake zata? Ko da wannan kuru muka yi a rayuwa ya ishe mu. Wannan ya ishe mu. Zancen da muke so mu ajiye a ƙarshe, batun da ya fi damuna ya fi damun kowa shine ɗariƙan mu Tijaniya. Na gaya wa duniya, ni a ce min za'im, na fi son a ce min hadimin ɗariƙa Tijaniya. Na tashi gidana, na tatta wanga asalin. Makarantar mu ma baki ɗaya sunan makarantar madrasatu Tijaniya, don shi na tashi kan wanga abin, kamar yadda Armiya ya mana zance, ya nuna mana rayuwa irin yadda yanayin inda ka tashi, rayuwanka na zama haka. Eh, mutum duka kan rayuwa uku yake tashi. Irin yadda uwarka take, uwa da uba irin yanayin su ka ɗauki. Malamin da za a ɗauke ka a danƙa mawa, irin yadda malamin nan yake za ka ɗauka. Unguwar da za ka tashi a ciki, irin yanayin unguwar nan shi za ka ɗauka. Ko ba ka gani cikinmu, haka yi rayuwar shi. Rayuwar ke, to ni ma haka ɗin ne na yi katari da Tijjaniya. Shi kuma Allah ya taimake ni, ya sa ni ma ina son Tijjaniya, har na zama ɗan Tijjaniya. Na tadda Tijjaniya masallaci ɗaki, muna haihuwa, ɗiyanmu na haihuwa. In mun haihi ‘ya'yanmu, mu ɗauka mu ba ‘yan Kiristiyan, mu ɗauki mu ba ‘yan Ahmadiyya, mu ɗauka mu ba wasu mutane wanda yake ba mutanen kirki ba. Na kuwa ce muku rayuwar da yana tsarewa ne a hannun malam mafi yawan rayuwar. Shaidanka kana ɗan ɗariƙa ka ɗauki ka ba Kiristiyan ko Ahmadis ko wani wannan ya reni yaron nan naka, yaya yaron nan zai zama? To ashe ya kyautu mu ma mu yi namu makarantunmu na Tijjaniya, mu samu hospital na Tijjaniya, mu samu training college na Tijjaniya, mu samu university na Tijjaniya. Wannan shi ne manufanmu. Larabawa na karin magana, wai al'amilu la yatakallam, wal mutakallimu la ya'lam. In ya ga mutum na faɗi yana surutu, a bai aiki, mai aiki kuma bai magana. To shi don Allah ku bar mu yi aiki ba magana ba. Aiki, mu gina wa Tijjaniya basic, mu gina mata ainihin secondary na training center, ire-iren secondary school. Wa'annan shi ne abin da ya dame mu. Da muka yi press conference da za mu yi na zuwan Sheikh Tijjani da jagorancin babanmu, ya ce to kan mu tashi haka nan. Kowannen mu in ya je gida ya samu abin da zai. Nan ne kuma shi muka ce mu mun dace. Muna bukatar mu yi, muna da JSS da dama, kowa muna da shi, amma ba mu da SS, ba mu da shi. To mu haɗa kanmu mu yi, ina za mu samu fili? Na ce na ba da five plots. Suka ce bai isa, na ce na ƙara five plots. Suka ce bai isa, na ce na ƙara five plots. Alhamdulillah, mun gina Tijaniya Senior High School. Ko shekarar nan Tijaniya High School ya yaye 'ya'ya fiye da mutum 200 da 'yan kai zuwa ga university. Bukata bai biya ba? Abin da muke buƙata ke. Abin da muke buƙata ke. Yau abin da Allah ya yi girma da nake so, me zan yi da girma, me nake so Allah bai yi ba don Allah? La fahara, ba alfahari nake yi. Amma duk abin da Allah ke ba mutum ya bani. Ko nan na mutu na yi daidai ya yi, wallahi na mutu. Amma a tausaya ma 'yan ƙasa, a tausaya ma 'yan ƙasa su ci amfanin rayuwarmu, shi ne abin da muke nufi. A kan haka, taro da muka yi Kumasi da sunan Tijjaniya, falillahi alhamdu, mun tara kuɗi da dama. Yanzu haka mun fara buga blocks, mun tasan wa wurin 8,000 za mu yi foundation university na Tijjaniya.
Wannan ba ka son shi kake, in ba ka buƙatar wannan, me kake buƙata? Eh, wannan shi ne manufanmu, wannan shi ne manufanmu. Don Allah ba girma nake so ba, mu yi aiki, ba girma nake so ba, ban son girman kawai. Mu yi aiki, mu yi wa Tijjaniya aiki, manufa na kenan, kuma manufanmu kenan. Amma irin dattijan da suna nan an ce wai Abdulwadud shi ne shugaban Tijjaniya, za ku ruɗe ni ne? Eh, haba, kar ku yi haka. Yau wayannan sun haife mu, sha su fito suna muna aiki, alhali suna da irinmu. Ni shugaba ne na aiki, an sa ni ne in fito yadda ake ciye-ciyen kuɗin Tijjaniya, duk abin da aka tara da sunan Tijjaniya yau, gobe an waiwaya ba a gani, ana min zato ni in na ci gaba a iya a tara a yi, kuma na show example dalili ke. Wannan shi ne manufa, wannan iyakaci ke. Sani da shi ina ba kai na haƙuri, ina ba ‘yan uwa haƙuri, irin yadda muke da yawa Tijaniya, da kowannen mu kowane sati za ka ba da wanka na siri da sunan Tijaniya, kamin 5 years wallahi mun yi investing nan mu. Allah ya mana yadda muke so. In Allah ya kai mu next month, muna da meeting ko na ƙasa Tijaniya baki ɗaya, Tijaniya Muslim of Ghana, muna da minti ko in Allah ya kai mu 12 ko biyu ne? 13 ga wani wata February, muna da minti na ƙasa. Nan ne in mun yi mintin nan za mu ga kuma inda za mu sake yin maulidi na ƙasa da sunan Tijaniya in Allah ya kai mu sabon shekara. Sauran bayani Malam Huzaima ya yi wa ila waqti duka ya faɗi da mai sha.
Jama'a, kuna jin Larabawa suna cewa sayyidul qaumi, sayyidul qaumi, sayyidul qaumi. Wai shugaban mutane shine hadiminsu. Me kuka ji mu ya ce shi hadiminmu ne, sai sa malam ya sa shi hadiminmu. Manista hadamna Manista hadamna Wanda ya muna hidima za mu shugabantar da shi.
Kaddamnahu. Kaddamnahu.
Ba yau ba na ji bakin Malam Yusuf, wanda kowa sani, Malam Yusuf Badandi, yana cewa ni ma na ji bakin malam haka. Alhaji Latif, in ƙarya nake yi ka tabbatar yau bidiyo na ɗaukan mu. Sai Muhammad ka tabbatar in ƙarya nake yi. Malam na cewa idan ya yi baƙi manyan mutane, in suka zo ya sallame su, ya musu masauki. Nan gidan malam guest house ne na baki ne. Malam ya musu masauki, ina yake kai su? Ina malam ke kai su, Alhaji Latif? Sai ce ina son ku je wurin ɗana, na manta ga right hand man malam. Sai malam ce ina son ku je wurin ɗana Kumasi, Shehu Abdul Wadud, shi kuma zai yi muku masauki, in ya ƙare ya yi muku hidima cikin dola. Ba haka aka saba ba? Bai fi shekara 10 ana haka ba? To jama'a, a taƙaice ina so in karanto ɗa? A to, wai an nemi in faɗa magana kaɗan kan Najeriya, makwabtanmu muna da su a nan, su sai Muhammad Sise da sauransu, su Alhaji Ali sun tashi. Ya ake kiran Shehu Malam Mudi Salga? Jama'a su sani. Shehu Malam Mudi Salga ya ake kiran shi gabanin ya rasu? Za'imul Fitiyan, ko ba haka ba? Ra'isul Fitiyan shine shugaba na samaruka na faila, shugaba na aiki. Ya aka samu haka? Su Malam Sani Kafanga, Malam Alhaji Shehu Usman, Shehu Abubakar Zangon Bari Bari, Shehu Atiku, yau manyan malumman nan suna nan, Shehu Malam Mai Hula. Wayannan malumma in ilimi ne a duniya, wani balarabe zai gwada musu, wani mala'ika ma zai gwada musu. To amma su suka tattara suka ce.